Alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma ina mamaki, wato ku 'yan izala, na ma gane shirmen da kuke yi ma kwata-kwata ba ku bincike, haka nan kuka shiga izala ba ku san matsayinta ba. Dan naji kuna man tsegumi kuna cewa na je wurin kiristoci. To wai ba ku san su kiristoci da su aka kama aka kafa ƙungiyar izala ba? Daga baya ne kuka ci amana su. Su sun yi tsammanin abin kirki ne, kuka yaudare su, sun yi zaton ku mutanen kirki ne. Da su aka kama aka kafa ƙungiyar izala, daga baya kuka ci gaba da ce musu arna. Amma shugaban ku a Sheikh Ismaila Idris, wanda shi ya ƙirƙira izale, shi ya gaya mana, saurara ka ji. Shi ya gaya mana da kiristoci aka kafa ta, sannan bayan ta yi ƙarfi ne kuka ci gaba da ce musu kafirai. Amma kowa ya saurara ya ji.
Kuna tsammani in kun zaɓi ɗan ɗariƙa a yau ya zama shugaba a nan ƙasar, ko ya zama gwamna a nan ƙasar, ko ya zama wani daga cikin mutane, su waye masu laifi a kullum in ba ahlus sunna ba? Yaya dibara zai ɓace mana? Kuma ina bayyana maku, a cikin mushrikai gaba ɗaya babu dama dama, amma ana samu a cikin Kirista waɗanda suke dama dama gaskiya. Don menene? Ina iya kama ku misali da wasu anan waɗanda kusan su suka karɓi Jama'atu Izalatul Biɗa da an sata a cikin halaka, kamar a kasan Kafancan. In ba don an sami tsayawan sarkin Kagoro ba, ba fa musulmi ba ne. Irin rigimar da yayi ta yi da mushrikai akan sai izala ta yi wa'azi a ko'ina, tana da 'yancin yin wa'azi. Ƙarshe yace su zo kowansa su yi wa'azi. To ga sarakunan gargajiya, ko ba su ne suka taru a Jama'atu suka ce ba su Alkurani da hadisi ba? Su ne. Wani basara ke ɗaya ka taɓa jin ana rigima da shi yana goyon bayan izala? Babu.
To kaji, lokacin da suka zo ba su da rinjaye, ba su da ko basara ke ɗaya. Kiristocin da suka yi tsammanin mutanen kirki ne su suka kama masu a ƙofar sarakunan kiristan aka riƙa yin wa'azin na izala. To kuma yau ka zo kana cewa Yahaya Masussuka ya je wajen kirista. Ashe su kiristan su suka kafa izala, sun ɗauka mutanen kirki ne ku. Daga baya sannan kuka zo kuka yi masa butulci.
Ƙwarai ku.
Yanzu wannan da Sheikh Ismail Idris ne shi ya ƙirƙira ta, kuma mutuwar shi ma kaɗai ba na shekara 25 da mutuwar shi, wannan wa'azin ya fi shekara 30.
Ƙwarai ku.
2000 ya rasu, yanzu kuma muna 2025. To yanzu kai ɗan izala kana da bakin da zaka ce masu ka ya je wurin kiristoci? Gashi kiristocin su suka kama ma malamin ku aka kafa izalai, daga baya kuma kuka riƙa ce musu arna, kuna cewa a yaƙe su. Kai, ka saurara, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan tafiyar ta ƙarfin ka ba ta taruwa.
Gaskiya ne.
Saboda abubuwan da muka tanada tun daga ranar da aka tsuguna aka kyankyasa ta kaf tana nan kan tahin hannuna. Kai dai kakka taba ni. Yawa, in za ka yi ƙungiyar ka, je ka ci gaba da ƙungiyar ka, amma in ka tsallako jalla, wallahi na fangare ka, wallahi sai ka dungura, ina tabbatar maka. Saboda haka kenan haka nan kuke shiga cikin ta ma ba ku san me ke ciki ba.
Ƙwarai ku.
Alaramma.
Alhaji.
Bari mu gangara haka nan, sun dan mangaru.
Sun mangaru.
Bari mu gangara. Barka da shigowa.